Kyakkyawar tarbiyya yake koyarwa. Idan baka nuna ma kanka girman manzo Allah sallam ba, baka nuna ma 'ya'yanka ba, wallahi ko ka kira su zuwa ganin girman musulunci, wallahi ba za su gane ba. Amma idan ka nuna masu ai shi manzon nan wanda Allah ya aiko bai da gata ta kowa sai Allah, maraya ne, uba ya rasu tun bai zo duniya ba, inna ta rasu, kaka ne ya rasu, wan baba ne ya rasu, ya koma bai da kowa sai Allah. Kuma duk duniya an ka taso sai an kashe, ana a kashe, a kashe, a tara, a tara. Allah ya ce sai ka kai, kuma sai ka yi. Kuma an ka wayi gari, garinsu da gidansu da an ka kore shi, Allah ya taimake shi da 'yan wani gari, 'yan wasu gida. Don haka kai suka zai ka ce wai gidanku za su tsaya ma. Wai kar wani magana na Hausa suka ce wai son Allah ya yi taron dangi. Sanda gidanku sun hakore ka, ba su son ka, ba su ƙaunarka, kan ka ji zahi. Haka an kai ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah zai haɗa ka da na waje su riƙa ka su rungume ka, sai kuma 'yan gidan su dawo suna kuri, ƙanin mu ne, wan mu ne, ɗan mu ne, jikan mu ne, baban mu ne. Ko to haka al'amarin yake. Saboda haka idan ka gaya musu cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba aka haife shi, kun ji irin abubuwan da mahaifiyar shi ta dinga gani yana cikin ciki, za ta dinga mahalkan annabawa suna mata bisharu. Lokacin da za a haife shi, ta ga wani tsuntsu, ta ga wasu mata, ta ga kaza, babu kowa cikin gidan, domin Allah ya nuna shi zai ɗauki kulawa da haifuwar shi. Matan nan da aka haife shi, an zo a diba, matan gari sun taho an ce an yi haifuwa, a zo ruwan zamai mai kwidu, Allah ya zo ya aiko shi duniya, an haife shi da kwidu ne. Garin ku an taɓa haifar mutum da kwidu? An zo yankan cibi da cibi ne, an yanke, ko ba wai an yanke ba, ya warke. An zo aski da aski ne, an zo a shahu turare da turare ne, an zo a shahu kwalli da kwalli ne. Ko bakin nan wurin ka san Afirka kare kakan ba a taɓa haihun mutum irin jariri irin wanga ba. Sannan kuma aka zo wadda ta ɗauke shi reno, me zai faru? Ga ta ba ta da ƙarfi, jakinta gurgu ne, amma saboda ta ɗau jariri mai albarka, tana ɗaukan wannan jaririn sai kawai ta ji jakinta ya cika ya ƙoshi, gurmuntar shi ta warke. Ita ma tana da yunwa da rama, ba ta da isasshen nono, tana ɗaukan wannan jaririn sai ta ji nonon ta, hantsan nonon ta gaba ɗaya guda biyu cinjin sun cika. Ta ba shi nonon hagu ya ƙisha, ta ba shi nonon dama ya sha, ta dawo da shi hagu ya ƙisha, ta mai da shi dama ya sha. Ita da kanta ta ce wanga jariri tun yana jariri ya san haƙƙin maƙwabtaka, kenan ya san ina da ɗa bai shan nonon hagu sai nonon dama. To ni ko na yi alƙawali haƙƙin yaye su, ban ba ɗan ɗana nonon dama, nonon hagu na Muhammadu ne. Ba ta san kowane ne ba lokacin, Muhammadu kawai ta sani, ta ce nonon hagu na ɗana ne. In ka gaya ma ɗiyanka irin waɗannan sifofi na manzo sallam tun yana jariri, za su ji wani son shi ya shiga, kuma suna son a ƙara masu bayani, kuma sun gano ba irin sauran jarirai ba ne. Sannan an hau gurgun jaki, jakin ya yi lahiya. Bayan duk sauran mutanen garinsu Bani Sa'ad sun koma, jakin nan ya dinga wata tahiya kamar kifi yana iyo cikin ruwa, ya dinga cimma jakuna, ya cimma dawaki, ya cimma raƙuna, ya wuce su. Kuma wannan albarkar ta samu ne domin jakin ya ɗauko jariri mai suna Annabi Muhammadu. To kaga in kana haka tun yaro yana ƙarami zai gano wannan jaririn ya bambanta da sauran jarirai. Ka ce kuma ana cikin tahiya, wani wuri an tsaya a huta, wani malami ba Yahude ya ce Muhammadun nan da zai hana Yahudanci, ya hana bautar gumuka ya bayyana. Kun ga mata ga ta can tsaye, to jaririn nan da ta ɗauko wallahi a tai a karɓe shi a kashe shi. Aka zo aka zage Halimatu Sa'adiya da mijinta da jaririn ta da manzo Allah sallam yana jariri. Halimatu Sa'adiya ta rasa yadda za ta yi, ta ɗauko manzo Allah sallam ta riƙe ga hannu, sai ta ga ya kalli sama yana wasu kalmomin da bata sani ba. Kawai sai ta ga Allah ya sauko wata irin wuta, ko da ta sauko ta zagaya ta ƙona Yahuda wannan su bata taɓa su ba. Garin ku an taɓa jariri irin haka wanda ya samu protection na Allah kamar haka? To in kana gaya ma 'ya'yanka tun daga jarinta, za su gano manzala sallan mutum ne ba kamar kowa ba.
Ka gaya masu zaman shi wajen Halimatu Sa'adiyya da irin yadda tana so nai, ta ce cikin yini ya yi girman sati, cikin sati ya yi girman wata, cikin wata ya yi girman shekara, ya girma ba ta bari ya zo kiwo saboda tana so ne. Ya ce inna ya ƴan uwana na hita, ni ba a bari in hita. Ta ce Muhammadu amana an ka ban san wani mugu abu ya same ka. Ya ce inna gobe zan bi ƴan uwana wajen kiwo, ko ba ta sauran shi ya ɓaci. Aka shirya mashi, ta yi mashi ɗamara, aka fito wajen kiwo. Manzara sallam ya hango ciyawa liya-liya, ashe ciyawar zaki a cikinta. Shi wannan zakin duk dabbar da ta shigo ta zama rabon zaki. Wai ba mutane ba, dabbobi sun san Annabi Muhammadu. Ran nan duk masu kiwo kowa wurin wasa ya tayi. Duk inda manzo Allah sallam wallahi dabbobin shi suka bi. Saboda haka manzo Allah sallam ya hango ciyawa liya-liya, ai sai ta san mu ciyawa. Su masu kiwo yaran abokai ne, ko da za su wayo suna Muhammadu kakkaje, Muhammadu zaki, suna kira ina. Manzo Allah sallam ce ga ciyawa Allah halitta ma dabbobi, wa sai hana su. Yana shiga tsakiya sai ji gunzun zaki. Zaki na hitowa sai ga manzo Allah sallam. Sai manzo Allah sallam ce kai ne kake yi nan? Sai zaki ya ce wallahi Muhammadu har na ji kunya, wallahi na ji kunya. Kuma dalilin zamana nan zaka bayyana in gaya ma mu za ko ka zuri a gidanmu mun yi imani mun bi ka, ashhadu an la ilaha illallah. Da zakin ya bullo, su yara sun ka ruba gida da gudu, Halima wallahi danki, Halima danki na can ga hannun zaki. Ko da Halima da mutanen gari sai to ana kuka, dan ga dan albarka, suna zuwa sun ka isko shi lahiya lau, dabbobi na cin ciyawan nan wadda ba ta ciwa gare su. Ɗana ya an ka inji Halimatu. Ya ta waya ce zakin ni ya kaso ya haɗu da ni ya yi imani. Ai ya imani na gaya mai kai ya koma zuwa wanga daji, ya ce har abada ya bar wannan dajin. Kai ka san wannan yaron ba yaro ba ne kamar sauran yara. Shi ne je ana jifa giginya, ya jefa ɗaya bai samu ba, biyu bai samu ba, yara ba su san Muhammadu ba ne, suka yi dariya, yaran shi ya ɓaci. To kaga icce fa ya ɓata ma annabi rai. Da mazalar sallami ko ba ɗaukar wani dutse ya jefa, iccen tumbukewa ya yi tun daga tushe ne, ya kwaɗo ya faɗi gaba ɗai, yana cewa annabi na tuba ka yahe man, kakkai hushi lahira Allah ya ƙone ni. Manzala sallallahu ce kowa ya ɗibi abin da ya kaso. To kaga yara sun yi jifa ba a ma jehe me aka ce mata giginya ta faɗo ba, balle ice tumbuke. Kai daga nan wanga jifa ka san akwai wani abu. To daga nan Allah ya ce to in an bar shi da sauran hushi haka, kafurai zai masu raga-raga, bai jiran har su tuba balle a ta lahira. Don haka ina Jibrilu da Mika'ilu, ku tai ku tsaga shi saman duki, ku wanke zuciyar nan tashi. Duk abin da an rabon shedan, to shedan ba zai samu wata rahama ta janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bayan an mai jinkiri sai ƙarshen duniya sannan a kama shi. Saboda haka yara suna ganin wasu larabawa sun zo an ɗaura sallallahu alaihi wasallam an hau saman dutse an tsaga zuciya tai, suka rugo wayo Halima an kashe ɗanki, an yanka zuciya tai, an yanka ciki ne, an yanka me. Halima ta hito da mutanen gari ana kuka, ko da an kai su manzo Allah sallam daram lafiya lau. Ta ce ɗana me ya faru? Ya ce wasu mutane ne guda biyu sun ka zo sun ka fasa zuciyata a ƙirjina, sun ka ciro zuciyata, sun ka fasa, sun ka wanke, sun ka yi komi, sun ka mai ta game kamar yadda take, sun ka mai ciki ta zauna kamar yadda take, sun ka shahi wurin. Kin gani, kin gani ina babu wani tambo, ai ina ba matsala, babu koyi. Kai ka taba jin ko likitoci yanzu sun yi irin wagga tiyata? Ashe mutum ne ba kamar kowa ba. To idan za ka dinga gaya ma 'ya'yanka irin wannan, to za ka tabbatar musu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba shi ba, ko muha wallahi ba al'umma ba ce kamar sauran al'umma. In kuma ka ce daidai muke da sauran mutane da sauran al'umma, ka karanta alqur'ani. Don Allah ce muna yi kuntum khayra ummatin, superlative noun.
خير
Allah ya nuna mu mun yi kowace al'umma. Kuma sai a dawo a ce annabi mu mutum kamar kowa. Jama'a mu yi adalci, mu girmama addini. Addini girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka girmama shi ba an samu matsala. Domin sai ka girmama shi, ka ga girman shi, zaka so shi. In ka so shi sai ka bi shi. In ba a samu wannan ba, to an riga an samu matsala. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Wannan ya isa ka gane cewa manzo Allah sallam ya fi kowa daraja. Shi yasa tunda mun zo tashin alkiyama, Taron tashin alƙiyama ga tau fahimta ba wani abu ba ne illa Allah ya nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun da rana ce wanda hatta da kafirin da ya ganin bai da rahama, bai samun rahama, ya matso a yi ceto, ya matso a yi ceto. In wutar zai je, ya je wutar. Mu kan da ikon Allah, albarkar manzo Allah sallam, muna ƙarƙashin inuwa al'arshi, ba mu ma san ana rana hilin tashin alkiyama ba, ba mu ma san ana yi ba. To sai al'umma a haɗuwa, tashin hankali ya kai tashin hankali. Me a shawara? A ce kun ga harkar ga tun da ta Annabi Adamu Allah ya kawo mu duniya, mu ta isko Annabi Adamu ya je ya roƙi Allah da ɗiya da jikoki ne, mu mun gaji da tashi da tsayo kiyama. Ya je ya roƙi Allah a yi ceto, a yi hisabi. A isko Annabi Adamu, Annabi Adamu cewa ni da na ci ɗan ɗan iccen da Allah ce kai in ci, wallahi ni ba ito kara Allah. To yanzu ya za a yi? Sai ce a'a, abin da za a yi, ai ku je wajen Annabi Nuhu. Ai Annabi Nuhu shi yana iya me da suna walwale wannan matsala. To sai a taso wurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ce to ni na sa Allah bai halakar da halitta tai, yau in Allah ce sai na biya halitta tai, ya zai yi? A ce to a abun da za a yanzu ga Abul anbiya, baban annaba, a jauran Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Adamu ba tsayawa zai ba, biyo taro zai. Annabi Nuhu bai tsaya, biyo taro zai. Sai a zo wurin Annabi Ibrahim, a ce Annabi Ibrahim, kai ne Abul anbiya, baban annabawa, muna son ka taimaka ka roƙi Allah a yi hisabi, ɗan aljanna ya aljanna, ɗan wuta ya ce ni shafi ai ni ta wayo ta hita kowa zahi. Ku yanzu ya za a yi in tunkari Allah, ni da na sare gumuka an ka tambaye na ce ni ba ni ba ne, to in Allah ya ce na faɗi abin da ba haka nan ba yau ya zan yi? Ko matata an ka ce matata ce, na ce ƴan uwata ce, ni ban iya tunkara Allah yau. Amma abin da za a yi, ba so aka yi magana da Allah ba, to mu je wurin Annabi Musa, shin duk duniya ma yaka magana da Allah, wa kallama Allah Musa takalima. Sai a taso a yi wurin Annabi Musa. Sanda za a zo wurin Annabi Musa a ce Annabi Musa, kaji kaji kaji, muna neman cikin annabawa wanda zai tunkari Allah ya yi magana da Allah a yi hisabi. Sai an ka gano kai ne mai magana da Allah tun duniya, to an ma huta. Sai cewa ni yau ai magana ta ƙare, ni da nan maro na faɗi ya mutu, to yau an Allah ce min kisasi annafsu bin nafs, ina zan sa kaina? Ya ce wallahi ban iya tunkara Allah, amma ni ga shawara ta, in ji Annabi Musa, ba ga ruhun lahi ba, ga ruhun lahi, ruhin Allah, Annabi Isa, wanda ƙudura Allah kawai an ka halicce shi ko uba bai da shi. Ai wurin Annabi Isa ta faru ta ƙare. A zo a isko Annabi Isa, a ce Annabi Isa, kaji kaji, muna so a roƙi Allah. Ce wa to ni da Yahudawa sun ka halaka na da Nasara, cewa sun fi ni Allah ne, to kuma yau in tunkari Allah, sun ce Isa Allah, Maryamu Allah, Allah Allah, ai ni yau ta kowa ɓaci, wallahi ban iya tunkara Allah. Sai a ce to wai yanzu ya za a? Annabi Isa ce duk kuma kanku aiki, ai wannan al'amari gaba ɗai a tunkare Habibullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallam duk bai san ana wanga kai komo ba. Ana zuwa an isko manzo sallam ya ce wai mi ka faruwa? Sai Rasulullahi, a roƙi Allah a yi hisabi, mai yin wuta wuta, mai yin aljanna ya aljanna, annabi kuma a yi ceto. Manzo sallam sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. To na manzo sallam shine ake ce ma ash-shafa'atul uzma. Je cikin karatunmu mun gani a Allah subhanahu wa ta'ala wa yu'ti min ladunhu ajran azima, yadda manzo sallam ya kawo hadisi, annabawa su ceto, a mursalai su ceto, a waliyai su ceto, malamai su ceto, shuhada'u su ceto, muminai su ceto, sai an gama sannan shi ma Allah ya yi nashi ceto. Ba sai mun maimaita ba, mai so ya saurari ƙasar ɗin jiya. To manzo Allah sallam kirarin da zai ma Allah har yanzu ba a sanar da annabi wannan kirarin ba, har yanzu ba a sanar da shi wannan kirarin ba, sai ya yi sujada hilin tashin alkiyama, sannan Allah ya cusa mai wani kirari ne wanda duk halitta Allah bai taɓa yi ma Allah irin wannan kirarin ba. To ran nan manzo Allah sallam ya zuba ma Allah kirari kirari kirari, sai Allah ya ce a irfa sal tu'da washfa'tu shaffa, ɗago kanka, me kake so tambaya a baka, nemi ceto a baka ceton. Jama'a kuma wanga zaka ce mutum ka ba kowa. Kaga honorable nan ɗalibi na ne, Amma wallahi in na kira shi suna gaya sai in ga ban gode ma Allah ba. Don in Allah daga ɗalibin ka mai daraja, ka gode ma Allah kai yamma daraja. Don Allah tun da ka hau kujera na koma kiran sunanka honorable naka cewa. To saboda haka in mun ta da abokin ya gawo karatu Sudan, sai aka zo wajen gabatar da laccoci, sai an ka ce a kuma yanzu za mu kira Malam Abubakar zai zo ya gabatar da lacca kaza kaza. Sai ce haba haba jama'a, dan doktorin ɗin nan fa sai an sha wuya, sai an sha wuya ake samun shi. Wallahi idan ba ku kira da dokta ba, ba zai yi jawabi ba. Ya ce ana sha wuya, PhD ba wasa ba ne. Tambayi honorable kafin ya zama kansila, gwagwarmayar da an kai sai an sha wuya. To abun mukamin da Allah ya ba mutane ana girmama su, sai mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai daga jin ka ce Muhammadur Rasulullah, garin ku akwai Rasulullah, Afirka akwai Rasulullahi. To mu bi abun a hankali, a girmama manzon Allah sallam, Allah ne ya fara girmama shi. To nan ne fa shikenan a kama hisabi, a kama ceto. Sai ayar da mun karanta jiya, wa itmil ladunhu ajran aziman, har wanda ma bai da imani misqala zarratin, Allah sa a fito da shi ciki, sannan Allah ya wata damƙa su ma ya sa su aljanna. A dai saurari ƙasar ɗinmu na jiya. To saboda haka jama'a, hakika manzo sallam ya fi kowa martaba a wurin Allah. Su annabawa har tsakaninsu, waya Allah na kama hannunmu yana gwada mana gaskiya, muna makancewa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce kun ga waɗannan manzanni mun akwai superiority tsakaninsu. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu. Tsakanin group ɗin manzanni Allah ya ce wasu sun yi wasu daraja. To kai sai ka zo ba ma ka ba annabin daidai da sauran annabawa ba, sai ka jawo shi ka rangamo shi da ƙarfi da yaji, ya dawo cikin mu mutane ko mutum kamar kowa. Abun bai yi ba. Mutum kamar kowa cikin mutane akwai kafiraiwa, akwai masu tsayi, ko mutum kamar kowa. A bi a hankali, kada a zuga mutum ya je ya halakar da kanshi, ya halakar da imanin shi. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allahu akbar. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يومئذ wannan rana ta tashin alkiyama, yawaddu alladhina kafaru, wa'inda suka yi kafirci za su yi burin law tusawwa bihimul ardu. Na ga wata ruwaya law tasawwa, akwai ruwaya da cewa law tasawwa warshi ko yawwa, ko san ni ne na yi zama na gidan nahawu da sarfu da balaga.
لو تسوى. نعم. ورش ما بكاي ورش بكاي. نعم. معلوم ما. نعم.
Warshi mun ka sauka da ita, amma dai Hafsun nan da musabaka ta hora mu sai muka dawo Hafsu, ta yi sauƙi. Yawwa, to mun yi iyo nan wurin ƙwarai da gaske. Kuma in tafiya ta tafiya, masu ƙira'atu sai sun zo sun zauna gaban mu, sannan mu gaya masu dalili da dalili. In ba haka ba kuma mutum zani ne ya kwanci tsakar kasuwa. Ƙwarai da gaske. Ai nahu sarfu balaga dole ne, harkar larabci, harkar qur'ani, hadisi da komi sai an dawo nan an duka. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, wannan rana ta tashin alkiyama, alladhina kafaru, wa'inda suka yi kafirci, yawaddu, kaga alladhina kafaru plural ne, jam'i, yawaddu kuma ha sun giula, ba a ce yawadduna alladhina kafaru. To me yasa? Mai alfiya yana cewa wajen ridil fi'ila idza ma usnida lithnaini aw jam'in kafaza shuhada. Dama shi ga dokar larabci da turanci wajen yin jumla akwai ɗan bambanci. Wurin yin jumla shi larabci ana fara kawo verb action, sai an fara kawo fi'ili, sannan a kawo fa'ili subject doer wanda ya aiki. Amma shi turanci sai an fara kawo subject noun doer wanda ya aikin, sannan verb ko action ko fi'ili ya biyo baya. Misali, zahaba Ibrahimu ila madrasa.
Ibrahim ya je makaranta. Me muka fara faɗi? Zahaba.
Zahaba, na'am.
Kaga fi'ili muka fara kawowa, sannan muka kawo fa'ili. Amma da Turanci cewa za ka yi "Ibrahim went to school." To kaji wannan bambanci. To shine ga Larabci, tunda me yake da suna, sai an fara kawo fi'ili. Har yau mai Alfiya na cewa wa ba'da fi'ilin fa'ilun, fa in zahar fa huwa, wa illa fa damirun ustutir. Wato Allah ji kan Sheikh Malam Ibrahim Sahihi, Allah ji kan shi da rahma, yana ce muna idan Allah ya baka fahimta wani ilimi, to ka riƙe wannan ilimin, ka lizimce shi, kakka raba hankalinka da yawa. Cikin wannan ilimin Allah zai shigo ma da sauran ilmoma, amma ba yana nufin duk sauran ilmoma ka hita batunsu ba. Wanda kaga Allah ya hi baka fahimta kai ne, to yi ƙoƙari ka zama champion nan wurin. To su kuma sauran ka taɓo nan, ka taɓo nan, ka taɓo nan, ka taɓo nan. To shine na ba misali, mai Alfiya babban malami ne, sai me yake da suna, a malaman tauhidi sai sun ka zo waje, sai sun ka ce, kai duk ilimin da Allah ya baka, Ibnu Malik, ka tsaya kai ma tauhidi aiki, ka kiya, kawai ka tsaya Larabci kake ta ma aiki, Larabci kake ta. Yace ai ku rikicin Larabcin ya hana tauhidin yawa. Sun ka ce kamar yaya? Yace ai ko maganar tauhidi cikin baiti guda don gama da tauhidi. Suka ce wani irin baiti? Yace baitin da na ce wa ba'da fi'ilin fa'ilun, fa in zahar fa huwa, wa illa fa damirun ustutir. Duk lokacin da kaga aiki, to wanda ya aiki yana nan, in ya bayyana shi ne, in bai bayyana ba yana nan ɓoye. Don haka halitta da muka gani, sama bakwai da ƙasa bakwai, me suka nuna mana? Akwai Allah. Kana ganin Allah ga hili? A'a. To shikenan, fa damirun ustutir, Allah yana nan, huwa damiri. Sun kai shuru, ya ce ku tashi ku je ku wani wuri. To sai masu fiqihu su ma sun ka zo sun ka isko shi, suka ce haba Ibnu Malik, duk irin tulin ilimin nan da Allah ya baka, ka zauna ka walwale mas'aloli na fiqihu, ka ki tsayawa ka walwale su. To gaskiya mu muna ganin ba kai ma addinin Musulunci wata gudunmawa. Ya ce kai kai ku gama kan kuwa masu tauhidi, wadan abin ya shahi Allah, na ba su ansa da baiti guda. Wallahi ku yan fiqihu rabin baiti ba na ba ku ansa. Suka ce kamar yaya? Yace na huɗu kololuwar fiqihu cikin rabin baiti na Alfiya: waf'al ma ubiha wa da'a ma lam yubah. Kololuwar fiqihu, abinda an ka halatta ka aikata, wanda ba halatta maka bari. Shin ba shi a fiqihu ba? Mu tashi ku je ku bani wuri. To kaga magana Shek Malam Ibrahim sai ta bayyana. In Allah ya sanar da kai fanni guda, kaga kuma Allah ya baka iyawa kan shi, to ka tsaya ka zama gulbi kan shi, amma kuma ka tattaɓo sauran ilmoma. To wannan ilimin guda da kan riƙe ba mai gagarar ka bi iznillahi subhanahu wataala. To wajarridil fila idza ma usnida. A ga Larabci, idan mutum ɗaya ya zama subject, fa'il, duwa, to in za ka kawo fi'ilin shi, ka kawo shi singular verb. Misali, zahaba ɗalibun, ɗalibi guda ya tahi. In ya zama musanna, duwal, guda biyu, ka kawo dai fi'ilin dai guda, zahaba ɗalibani, ɗalibai biyu sun tahi. In ya zama jam'i, ka dai bashi fi'ilin nan ya zauna guda, zahaba ɗullabu. Allah ya ce qad aflahal Mu'minuna, mu'minuna jam'i ne, amma aflaha is a singular verb.
mu'minun.
To haka Larabci yake tafiya. Allah ba mu fahimtar Larabci domin mu ƙara fahimtar addini, domin fahimtar addini ba Larabci ba zai yiwu ba.
Amin.
Na'am. A yawma idin yawaddu alladhina kafaru, wannan maganar da muke yi, Qur'ani bai ce yawma idin yawadduna alladhina kafaru, sai ce yawaddu, ya kawo shi matsayin a singular verb. Yawma idan, ranar tashin alkiyama, idan waɗannan al'amura suka bayyana, a annabawa suka yi shaidu akan al'ummarsu, al'ummarsu suka yi musu, aka kira mu, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka shaidi annabawa da ayoyin Alƙur'ani, magana ta ƙare. Idan cikin kafiran waɗannan annabawan akwai masu girman kai da za su musa shaidunmu, sai Allah ce to Annabi Muhammadu taho, Yau ya za a yi ga al'umma ka an musa manzala sallam ya declaring ɗinmu, ya tabbatar da shaidunmu karɓaɓɓe ne, sai Allah ya karɓi wannan shaidu. Yawma idin yawaddu alladhina kafaru, kafirai ranar tashin alkiyama za su yi buri. Yau da bai wanda alladhina kafaru law tusawwa bihim al-ardu, ina ma dai Allah ya shafe su zama ƙasa, su yi daidai da ƙasa, irin abin da na cikin Amma Yatasa'aluna, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar tashin alƙiyama kafuri in fara hangen bala'in da an bala'i, sai ya koma yana cewa ina ma dai Allah ya mai da ni ƙasa. Nan ko bai ɗau ƙasa da kowace irin daraja ba. Ashe kaga ɗan adam ya gano ya hai ƙasa daraja. To law tusawwa bihimul ardu, da za a daidaita su su ma su zama ƙasa, ya laita ni kuntu turaba. Wala yaktumuna Allah haditha, sannan ba su iya ɓoye ma Allah kowane irin zance. Akwai ayoyi da kafirai in Allah ya babbakin su buɗe sai su dinga zuba ƙarya. Wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi rabbina ma kunna mushriki, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, wallahi mu wani mai wa'azi wani annabi bai zo ba, wallahi Allah ba mu shirka ba. Sai Allah ce kai wannan shedanun bara ka gani, a rufe bakin kawai. Yawma nakhtimu wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum
على أفواههم بما كانوا يكسبون.
Ka gani, dan haka idan kafirai da munafukai ranar tashi alkiyama Allah ya bar bakin su buɗe sai su ta ƙarya, su ƙaryata su ce annabawan ba su zo ba. A ce kai yanzu annabi Nuhu ba makocinka ba ne ba, irin annabi Nuhu da ya shekara 950, 950 yana kira, saboda tsabagen rashin mutuncin kafiri ya ce wala annabi Nuhu bai zo ba. Duk kashin da suka bashi, su ba annabi Nuhu kashi, su kai shi wurin bola su yadda shi, sai iskan sanyin asuba ya zo, ran annabi Nuhu ya dawo ya farfado ya taso, in ya murmuje ya warke kuma ya koma ya kira su, kuma su liƙa mai ƙugun kashi. Sannan suna da mummunan ɗabi'a, sai an ba yaro abinci yana ci sai a ce wai ga bayanka, sai a jaya abincin. Da yaro ya zo daga abinci ba me zai yi? Kuka. Da ya fara kuka sai a ce Nuhu ya ɗauke maka abincinka. Nuhu ko an bashi minti, ko an bashi hanjin ligidi, ko an bashi alewan madara, duk abin da an ka ba yaro yana ci sai a ce wai ga, da yaro ga sai a ɗauke. Da yaro yana kuka sai a ce Nuhu shi ya ɗauke ma abincinka. Sai a ce bari mu bugi Nuhu ya dawo ma da abin ka, wai ya gani yana wai ga, sai a dawo shi a ce mun kwato ma shi hannun Nuhu. To in ka bi Nuhu ba ka da ci ba ka da sha. Ga ya yadda ko yaro zai tashi ya girma ya bi annabi Nuhu. Sai sa annabi Nuhu da ya ga abin ya ɓaci ya ce rabbi la ta wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah gida guda kakkabari da wayannan kafiran, wala yalidu illa fajiran kafara, duk wanda za su haiho fajiri ne kafiri ne, saboda haka Allah a shafe su kawai gaba ɗaya. Ƙwarai da gaske. To irin nan ne ɗan annabi ya ce ma Allah, a Nuhu ko ka sai da aka yi ne halitta ta duka ce in shafe su. Kuma irin haka za ta auku da annabi Musa da Ƙaruna, kes ɗin da an kai. Ƙaruna wa yana da zumunci da annabi Musa, kuma da lokacin almajirin annabi Musa ne. Wata ruwaya bayan annabi Musa da Haruna babu wanda ya san attaura kamar Ƙaruna. To an ce akwai wani ismullahi al'azam wanda in ana amfani da shi ana samun fatahi na alkhairai. Sai annabi sai shi Ƙaruna ya matsa ma annabi Musa ya sanar da shi. Da ya sanar da shi yana ja kawai arziki ya bungulo. To arzikin nan wanda ya bungulo, shikenan Ƙaruna ya tawaye. Kuma da tawaye ya kai tawaye, wannan bai ishi Ƙaruna ba. Saboda haka ya haɗa kai da wata mata, ya ce kin ga wani mai kiwo can wurin, ki ɗan riƙa zuwa wuri ne kina ɗan sakin jikinki yana umhani da ke, abinda muke so ya maki ciki, in yan maki ciki kin ga biliyoya na kuɗi za mu baki, ki je kotu ki kai ƙara ki ce annabi Musa ya maki ciki. Ta jama'a an yi kafirai, an yi kafirai. Allah kare mu daga sharrinsu. Wallahi malam ta je ta dinga jan miki da suna ra'ayin a manomin nan, to mace bala'i ce. Shi yasa ko hukunci sai Allah ce azzaniyatu wazani, saboda sai mace ta da za a yi wannan shiririta. Kuma in ba ka da ƙarin imani wallahi da ta lalabo ka gaba za ta yi da kai. To a riƙa yawan lizimtar zikirin Allah.
Sai zuciya tsatsa da dauɗa su kauce. Matan nan da rashin mutunci ta je ta kwaso ciki, ƙaruna ya biya ta, ta zo kotu. Da ta zo ko kai sai ma da ta haihu, ko da ta haihu ta zo kotu ta ce ma alƙali ga ɗan ɗan wake da suna Annabi Musa. To da kai ne kira zuwa ga Allah, an zo an ma ƙarya an ce me yake da suna a kama wata ciki har ta haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka an kira Annabi Musa bai san hawa ba, bai san sauka ba. In ce to shikenan. Sai ce da Allah alƙali me hukunci na an ka ce kashe kaza? Sai ce to ina son a bari ina fila. Ya na fila. Ya ce Allah ka san hannu ɗaya ne, in ka kashe ni musulunci ya tsaya. Allah ina roƙo ka ban dama zan tambayi jaririn nan yayi magana ya faɗo wanda uba ne. Allah ce to na maka. Shikenan da Musa ta so ce a kawo jariri, ya ɗalli ciki ne, ya ce jariri wa ubanka? Sai ce arra'i mai kiwon shanu. Mai kiwo. Ya ce ba alƙali ka jiya? Ka jiya? Ya ce i. To na wannan matar Annabi Musa kalle ta ce kin san Allah na da wutar jahannama, kin san Allah ya tara mata bala'i. Ya ce ki gaya min waɗanda sun kasa ki min wannan ƙazahin. Ta ce wallahi tallahi dan uwanka ne Ƙaruna. Ya ce Ƙaruna da ya Ƙaruna ce i. Sai ce to shikenan yanzu alƙali na yi firi. Ya ce na yi firi. To na Annabi Musa ai ba maganar nafila raka'a biyu ba, ya dinga nafilfili yana roƙon Allah a hore mai ƙasa, yana son ta wulaƙantar da Ƙaruna da dukiya ta. To shikenan Allah ya ce ta yi amma. To Annabi Musa da ya fara roƙon Allah ya zo isko Ƙaruna ce kamin kaza kamin kaza kamin kaza. Yanzu ku duk mai son ya tsira da imani ne ko da yana zuwa fada gidan Ƙaruna ya hita. Saura sun ka ce ina mu ba mu hita ba, sai mun ji ayoyin ba. Annabi Musa ce ƙasa da dukiyar Ƙaruna da me yake da suna da Ƙaruna da jama'ar da abbe da Ƙaruna ƙasa caye su. Wallahi sai ƙasa sai ta zul, sai kawai Ƙaruna ya ji idon sawu na ƙafa ta ya shige ƙasa, yayi haka yayi haka bai iya cirewa. Annabi Musa ya ce ƙasa ka ba su, ya zul sai kwabri ne yayi haka ya ji ina ya kai. Ya ce Musa dan Allah ka rabu da ni. Ya ce baka san da Allah baka mika ƙasa ka ba shi, ya zul sai gwiwa. Ya ce Musa ka kalli zumunci ka raga mace ke ƙasa ka ba shi, zul sai cinya. Ya dinga haɗa Annabi Musa da Allah. To in ka ga mai suna Musa na race da Allah akwai zuciya gare. Eh, mai suna Musa ko bai a hankali da shi. Ko kun ganin shiru shiru in ta ƙure ba ta kyau. Ƙwarai da gaske. Amma za ka gani shiru shiru ba ruwa ne. Wallahi iya shi ba ta kyau. Wannan garo na sunan Musa to don mai suna Musa haka yake. Mu ko masu sunan mu Ibrahimu bala'in kishi. Ƙwarai da gaske. Kishi kai. Allah dai kyauta. Ƙwarai da gaske. Ba za ka gyara firjin zai hazace wai Malam Jabiru bai kawo ka cikin gidanka. Ko bai gyara firjin, bai gyara firjin ya kawo sai ya kai ni fa nace su shigo. Wallahi to wai bai kawo ka cikin gidanka. Allah dai kyauta. To saboda haka wannan ma na cikin abubuwan da Allah ce ma Annabi Musa ce a Musa ho ka san yadda na halicci Ƙaruna bawana yana ta haɗa ka da girma na da kaza. Ya ce Allah ka san na huce ce wani huci ni wallahi da ya juyo ya roƙe ni so guda wallahi sai na tsirar da shi. To kaga sha'anin Ubangiji. Kai dai bare dai. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la tumuna la haditha. To ƙararrakin da kafirai ka yi sai Allah ya ce a daɗa bakin su a kulle harshen, sai hannun kafiri ya shaidu Allah an yi kaza an yi kaza, duk saɓon Allah da kafiri ya da hannu sai ya tona asiri. Kafa duk inda kafiri ya taka da kafa shi je mugun aiki kafa su haɗi, huska abin da ta gani na haramun da mugun aikin da aka yi ta haɗi. To Allah ya daɗa baki babu wata mahita, shine wala yaktumuna Allah haditha, ba su iya ɓoye ma Allah wani zance na saɓan da sun kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Kai.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. صدق الله العظيم. To wannan aya tana ɗauke da abubuwa, amma ba mu ga abin da za mu iya yi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kada ku tunkaro zuwa yin sallah, wa antum sukara. Masu Arabic grammar suka ce wannan wawun wawul hali, wato conditionally kuna masu maye. Idan kuna cikin yanayin maye, kun sha giya ko duk abin da zai sa ku maye, to kakku taso ma masallaci ku ci za ku yi sallah. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun wartsake kuna cikin hankalinku, kun san abun da kuke faɗi. Hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin, ay la taqrabu salata wa antum junuban ko junubun, kada ku tunkaro sallah a yayin da kuna cikin halin janaba. Wala junuban illa abiri sabilin, sai dai in uzuri ya sa za babu hanya sai ka bi ta cikin masallaci ka wuce. To wannan in kana da janaba an yadda ka bi ta masallacin ka wuce, amma kar ka zauna. Amma in akwai uzuri sai ka bi ka wuce. Kuma koda masallacin gidanka ga da sanda akwai himma ibada ga jama'a, mutum cikin gida ne za ka ga ya dan keɓe dan wani wuri, nan yake yawan zama yana ibada ta, yana nafilfili, yana menene. Saboda Manzala sallam yana cewa kar ku mai da gidajenku ko ɗakunan ku kawan makabarta. Ana son mutum ya riƙa yawan yin nafila a cikin gidan shi, yawan nafila a cikin gidan shi. To haka su ma mata, yin nafila, yin sallar farilla a balle nafila cikin gidansu ta hilada, cikin ɗakinsu ta hilada. Idan mace ma tana da ƙurya da falo, to ta shiga ƙurya ta yi sallar, shi ma ya hilada. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Idan kuna da janaba, to kada ku gitta ma masallaci a sai kun yi wanka kun yi tsarki. Wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu. Wa in kuntum marda, in kuna cikin halin rashin lafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna cikin yanayin tafiya, aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya je yayi bayan gida bai samu ruwan tsarki ba, aw lamastumun nisaa, ko kun kusanci iyalinku, falam tajidu ma'an, kun nemi ruwa iyakan nema ba ku samu ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku samu ƙasa mai tsarki ku yi taimama, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi a fuskar ku da hannuwanku, inna Allah kana afuwan gafura. Allah mai tsananin rangwame ne, Allah mai tsananin gafara ne.
Ga abubuwan da shari'a ta sharɗanta an kasa kammala su, aka yi abin da ya sawwaka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rangwame akan wannan. To, a haƙiƙa lokaci ya yi, to wannan aya akwai magana mai magana akan matakan da Allah ya haramta shan giya, mataki huɗu. Sannan akwai magana na hukunce-hukuncen taimama, sannan akwai menene dalilin ma saukar taimama cikin addinin musulunci. To saboda haka mai gidan rediyo ya ce muna lokaci yayi, to za mu takaita bakin nan. Yan uwa, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya fi mana zanubanmu, Allah sa mu cika da imani. Gobe mun zo ita zaka fara ja su sai mu faɗi abin da Allah subhanahu wataala ya yassare. A yan uwa, ina yawan mancewa sai in ce duk wanda ke da yana buƙata Allah ya biya mashi. To na nesa masu saurare ta rediyo da Facebook sun ce to wai suha su banda su. To da mai saurare ta nan da mai saurare ta kafafen watsa labarai da kuma ta Facebook ko ta YouTube, duk mai sauraron mu da sauran malamai, Allah ya biya mu kowa bukatarsa. A mun ce mu faɗa, ana yaɗa wannan tafsiri a gidan rediyo guda uku: a Gold City 9 na safe, a 8 na safe zuwa 9, a Vision FM 10 zuwa 11, Gamji 11 zuwa 12. Waɗanda suka ɗaukar muna nauyin yaɗa wannan gidan a tafsiri a gidan rediyo Gold City da Gamji, gwamnati ta ɗauki wannan nauyi. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Shi kuma na a Vision FM da kuma na a Yusan TV, to Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah biya ma kowa dukkan bukatunsa. Allah kowa na da. To Shama Nazir ya ce ƙohin ba da gudunmuwa buɗe suke, in mutum yanzu haka zai ɗau nauyin a Vision FM don ƙilan a mai gabatar da tafsirin shi ya ba da kuɗi saboda uzuri. To wani zai tausaya man ya biya, sai a sa suna ne wurin, ni ladar gabatarwa ta isa, shi kuma ya ɗauki ladar watsa ma duniya gaba ɗaya. Yawwa, haka Yusan TV su ma mu muka ɗan ƙoƙarta haka nan muka yi. In wani zai ɗauke mana nauyin, muna da sauran uzurora, muna son Allah ya ba mu dama wannan masallaci mai albarka ya zamanto an sa mashi sola gaba ɗai, an samu makaranta, muna da almajirai kuma ana karatun dare, kuma ga bohol ana amfana da shi, ana yawan matsalar ɗauke wuta. In mun samu wanda su taimaka har bohol ɗin a samu na shi ya zama sola, to muna maraba da wannan. Allah ya sa na
Naira 10 ba ta kaɗan ba.
Madalla. Sannan kuma jama'ar da ke zuwa sauraron tafsiri gaskiya suna buƙatar ciyoyin shinkafa da masara da dawa domin a samu sauƙin buɗe baki, domin mahiyarsu suna da iyali. Saboda haka duk wanda zai ba da kowace irin gudunmuwa a muna jira, kuma Allah saka ma kowa da alkhairi. Wannan wata ne cewa fi sabilillahi tana da girma, tana da lada. Allah bai muna zunubanmu, Allah bai muna kurakuranmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna godiya da zuwan a chairman na wannan unguwa tamu game da harkar tsaro, unguwar Yarima. Allah saka mashi da alkhairi, ya sharrafa mu. Wuri ya ƙure balle mu bashi dama ya magana, amma dai wata kafin wuri ya ƙure za mu bashi insha Allah. A su Baba Audu da su Imamu, kowa da kowa muna godiya. Subhana da mai unguwa shi ma, subhana rabbi Alhaji Hafizu akramakumullahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ya himma. Amanallah.